To Ismaila, wannan salo ne mai ɓullewa, kuma duk ɗan siyasa cikakke ai yana iya yin hikima saboda ya nema wa magoya baya mafita. A baya an yi haka, ya riƙe PDP, ya mata shugabanci, ya tafi NNPP. Wannan gudun ko ta ɓaci ko wani abu ka iya tasowa ko kuma wata fitina ta taso daga can, to dama mutanenka ne. Yana cikin ƙwarewa, ni ba zan soki wannan ba. Ai yanzu ka ga haka yawa NNPP, ya mata sabon shugabanci su Dungura, amma ya tafi ADC. To kaga za ka iya cewa ma jam'iyyun gaba ɗaya nasa ne, domin ita APC yanzu ta wace ce? Da ta mutum uku ce. Kullum Abdullahi Abbas yana jam'iyyar APC, ta ɗan sarki ce, ta Gwaggwa ce, ta Ganduje ce. Yanzu kuwa jam'iyyar APC ta Abba ce, domin shi constitution ya ba dama ya zama jagora. Ɗan APC ka iya ɗauka tamkar wato gidanka ne da jama'arka da mutanenka, sai aka ce za ka yi baƙo. Baƙon kuma in ya zo, duk abin da ya ce ka amsa. Aka zo aka ce to ku koma ƙofar gida. Duk ɗan APC yanzu a ƙofar gida yake. Abba ne a cikin gida, shi yake da jam'iyya, tasa ce jam'iyya, shi ne jagora, kuma mun yadda mun bi.
To me yasa ka ce ita ma ta Kwankwaso ce jam'iyyar APC?
Saboda waye yake shugabantar ta? Abba ne.
To Abba ai an raba hanya da Kwankwaso.
Ko an raba hanya kuma wata ran ba za a haɗa ba? Ai ɓatawa ba ita ce illa ba, a ƙi shiryawa. Idan ka ga mutane sun samu saɓani, ai me Allah ma ya ce? Wa in ɗa'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Ko idan ka ga muminai suna jayayya, to ka sulhunta su. Idan Allah ya juyo da hankalinsu wata ran kuma suka sulhunta, ya za ka yi? Kaga dai still jama'iyyar ta wace ce? Saboda haka ka ɗauka jama'iyyarsa ce, domin kuma duk waɗannan mutanen namu da shugabannin namu, a to waye tsaye da Gandujen waye gwamna? Ba Kwankwason ba ne? Waye tsaye da Abban ya gwamna? Kwankwaso ne. Saboda haka karansa ya kai tseko a kan wannan, ba ka da yadda za ka yi. Saboda haka amma kuma mutane za su iya nema a kansa mafita, wannan ba laifi ba ne.
Duk kana ganin da ka ce kamar jiran ko ta kwana, kana ganin akwai abin da zai iya sa Kwankwaso kenan ya juyo ya waiwayo cikin jam'iyyar NNPP?
Me zai hana? APC ma ba sai ya shigo ta ba, wani abu ne daban. Da bai taɓa shigar ta ba, lokacin da ya kuma cin zaɓe ya yi gwamna na biyu, da wani juyi ya zo bai ɗauko gwamnatin ya ƙarasa ta. Ko fallen nan da ake faɗa, ai shi ma falle ɗaya a PDP, amma na biyun a ina ya ƙarasa shi? A APC. Saboda haka ba wani labari ba ne. Mutane ne wani lokacin suke manta tarihi ko ba sa gane tarihi. Ita siyasa ba rigima ba ce, ba gaba ba ce, ba kuma ka ƙirƙiri abin da bai dace ba. Yanzu da Gawunan nan ya fita, ina jin 'yan baki da kunu suna ta surutai bai kyauta ba, ya ci amana. Me na cin amana? Abba bai ci amana ba, Gawuna bai ci amana ba, mafita ya tafi nema. Domin da ba a fita daga jam'iyya a nemo makoma, Kawu Sumaila da yau sanata ne, Kabiru Alhassan da ɗan majalisa ne a yau, Ƙofa da ɗan duk ba fita suka yi suka bar jama'iyyunsu saboda sun ga ba za su samu takara ba, suka tafi wata jama'iyyar kuma suka ci zaɓen, yau kuma da su ake dama. Saboda haka Allah ne ya san me zai faru gobe. Yau Kwankwaso ya ga ba mafita a wannan jama'iyyar, ya tafi jama'iyyar ADC. Ka san me Allah zai masa a ADC? Shi Gawuna, waɗannan mutanen da suke surutun suke zagi, yau da Gawuna zai ciwo gwamnan, su ne kuma za su tafi su ce mu dama muna maka fatan alheri. Mutum ya gwammace wannan ƙasƙancin. Saboda haka ka tsaya kan gaskiya. Ita siyasa ba abu ne na tsoro ba, abu ne na ba da gudunmuwa, abu ne na faɗar gaskiya, abu ne na ka tsaya tsayin daka al'umma su yi koyi da kai, ba ka zama ba a gane ina ma ka dosa ba.
Da akwai masu batun cewa Ganduje har yanzu bai magantu akan sauyin shekar Gawuna zuwa jam'iyyar ADC ba, suke cewa shi bai bayyana cewa ya yi masa butulci ba, bisa saɓanin yadda Kwankwaso ya bayyana cewa Abba ya yi masa butulci da ya koma jam'iyyar APC. Me za ka bayyana haka?
Shi Gandujen ai ya cutar da Gawuna domin bai yi tsarin da ya dace ba. Idan aka shiga zaɓe, wanda kuka tsayar gwamna, idan jama'iyyar ku a ƙasa ta yi nasara, a jiha ba ku yi nasara ba, wannan shugaban da kuka sa ya zama gwamna shi ake ɗaukar minista a ba. Amma matarsa ma ya kira ta, ta kawo minista an naɗa, shi kuma aka ƙyale shi. Saboda haka inda za
An yi masa mukami.
Inda wannan mukami irin mu ake ba, mu da ba mu da ko sisi. Ai akwai mukami na mara ko sisi, akwai mukamin da in ka ba wanda ya ci ya ƙoshi, me zai yi da shi?
Ba a taɓa zaɓar Kwankwaso sanata ba. Sanatan ta yi masa kaɗan, da ya tafi sai ya ga kamar ba shi da abin yi. Irin wannan ɗan mukamin mu ake bawa waɗanda muke neman tuwo, sai mu tsuguna inda muka ga loma mu yanka loma mu mu yi gaba. Amma Gawuna ka bashi, ka ce wani mortgage bank ya ba da rance, ya tsaya a ba da rance, wata ran ma za a iya kamo shi a ce wane bai cika ka'idoji ba ka bashi. Za ka riƙe wajen nema kana tsoro don kai maka damage a tsarin tafiyar siyasa ka, musamman kai da kake so ka zama gwamna. Saboda haka wannan mukamin ka ɗauke, baya cikin lissafi. Amma in aka bashi minista, to shine aka yi abin da ya dace, shi kuma zai ci gaba da riƙe jama'a ya da an yi ma abin da ya dace. Amma fitarsa ba laifin Abba ba ne, kamar yadda wasu suke cewa gwamna Abba ne da laifi. Ba ruwan Abba, Ganduje ne, domin shi ne bai yadda ya zama ba. Kuma aka wayi gari Gandujen nan daga barin shugabancin jama'iyya, Tinubu nan bai ƙara saurara sa ba sai yanzu aka yi. In ni ne, wallahi Tinubun ya kira ma ba za da ba. Me zan je in masa?
Ba Gandujen ne mai gana da Tinubu ba?
A kiransa aka yi. Ai duk abin da za ka yi, ko siyasa ko menene, ka sa mutuncinka gaba. Duk abin da zai taɓa mutuncinka ka bar shi. Me a ciki? Me Tinubu yake nema? A tsarin shekaru, in dai ba wato runto suka yi suka ƙi faɗar gaskiya ba, sun nuna fa Gandujen nan ya girmi Bola Tinubu. Kaga kenan duk wani abu na jin daɗi ya riga shi mallaka, domin ya riga shi shan iskar duniya. Iskar nan kuwa me ya fi ta daɗi? To ya sha ta kafin Tinubu ya sha. Saboda haka a siyasa ma in aka tafi, komai mulkin mutum, idan ba zai mutunta ka ba, ko me yake da shi ba shi da wani amfani. Amma idan mutum ya ga kima ka, sai ku ta aka zo za a aje shi, ya nemi ya ga shugaban ƙasar nan fa aka ki. Yanzu kuma saboda Gawuna ya fita, ga Kwankwaso ya tafi ADC, sai a kira shi a ce ya za a yi. Ina gaya wa shi ma shugaban ƙasa ya shirya.
Kana nufin shi kansa yanzu Tinubu, wato Ganduje, ba shi da wani kataɓus gun Tinubu ke?
To wani kataɓus yake da shi? Ai ita siyasar nan da ku duk abin da ya faru manema labarai ai za ku faɗa. Duk wani abu da ka sani a siyasa a bayyana ake yin shi. Saboda haka in an take ka, an san an take ka. Nan ya take Gawuna, can sun take shi. Saboda haka idan da an tafi a haka, yanzu abin da ya rage wa ɗan APC a jihar Kano, Murtala Sule Garo. Burin ɗan APC a ɗauki Murtala Sule Garo, domin za ka ɗauka shi Murtala shi ne kaso 80 ma na APC a jihar Kano, don yana gaba da dusu Ganduja, saboda shi ne wanda ya fi mu'amala da kyautata wa mutane da girmama mutane da bi gidajen mutane, ɗauran aure, suna, gidansa kamar gidan zakka. Kuma duk abin da ya yi baya sa ma kyamara ko ya maka bidiyo saboda ya yi maka wani abu, ko ya tura a je rediyo a ce na ba mutum 100 kaza ko mutum kaza, ba ruwansa. Kyauta yake da hannun dama, na hagu bai gani ba.
Ai cewa ake shi yaron Ganduje ne.
Eh to, wa ya ce maka ba in ba yaron ka ba zai fi ka ba? Mutum nawa ne yanzu ya taso ɗansa ya yi arziki, ya riƙe kuɗin da bai taɓa jin ƙanshinsu ba? Wannan ai ba labari ba ne. Murtala Sule Garo yaron Ganduje ne a siyasa, amma mai gidan Ganduje ne kuma wajen mutane, domin duk APC ba wanda yake da jama'arsa.
Ya kake ganin raɗe-raɗin cewa gwamnan jihar Kano ya shirya bayyana Garo a matsayin wanda zai riƙe mataimaki da za a ƙarasa har kuma a gaba?
To ina so in tabbatar maka, in Allah ya lamunce aka yi wannan, to mun yi haɗin kauri. Wannan tsoron da muke na haɗuwar wannan mutanen.
Yanzu kuna tsoro?
A muna tsoro. Ai siyasa ce. Ta yaya APC ta zo? Ba ma ja ba ce, ba jam'iyyu aka narkar ba aka haɗe. Kar ka manta fa, da Peter Obi da Kwankwaso da Atiku ƙuri'a miliyan 14 ce. Shi kuma wannan Goodluck yake ko Tinubu, ƙuri'a miliyan 8 ce. To kuma miliyan 14 ta haɗu da miliyan 8, ka ce ba ƙalubale? Ai sai dai ɗan baki da kunu shine kaɗai zai ce ba ƙalubale. Amma mu da muke siyasa ba ma rena ɗan siyasa, ba ma rena ɗan dangwale, ba ma rena wanda yake fafutuka. Mun san akwai ƙalubale, amma a nan jiha in aka ɗauki Murtala Sule Garo a matsayin mataimaki, in Allah da duk matsalar da muke da ita, 'yan Kwankwasiyya ma ka sa musu shakku. Domin wasu da dama, in Allah da za mu ci zaɓen mu ras.
To yi ka ɗora akan cewa ba Garo aka ba ba, ya kake ganin tafiyar?
To sai mu dawo kuma sannan mu ga waye aka ba, mu ga wanda zai gyari ne ko zai karɓi shawara ko.
Ko kuma wanda za mu ce kowa ya ɗaura kayansa ya ta kansa ne, ai siyasa ake.
Ina ya za ka yi da batun cewa ana raɗe-raɗin tsakanin ɓangaren Ganduje da gwamna Abba da kuma shi Barau? Ai kafin a zo wannan mataki da ake cewa za a iya ba Garo, ana ta samun saɓani akan wanda ake so a ba. Jam'iyyar taku har yanzu an kasa samun takamaiman tsayayyen wanda za a ce iya magana da ƙarfi.
To wannan duk jita-jita nake ji, amma dai abin da na sani, dukkansu ƙoƙarinsu a ɗauko wanda za a iya yin cin zaɓe. In aka ɗauki saɓanin wanda zai lalata tsarin, ai mu 'yan taya arziki ne, su suke cikin tandun man, su suke jin daɗi, su suka san daɗin jama'iyyar da gwamnati tarayyar tasu ci. Mu 'yan ba da shawara ne. Saboda haka in suka karɓa abin da ya dace, su suka yi daidai. Saboda haka gwara ma su bari a bawa wanda ya dace, wanda zai iya. Domin ko a 'ya'yanka in aka tashi yin abu, ka san wanda zai iya. Amma in kai son zuciya ka bayar da wanda ba zai iya kai saƙon ba, to kaga ƙarshe sai a yi mutuwar kasko ko. Saboda haka ita ce ba masu burinmu jama'iyyar APC, yadda Abba ya faro aikace-aikace na alheri a jihar Kano, ya za ya Abba ya ƙarasa wannan ayyukan shi ma ya shiga.